Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Wayar Janan ce ta yi ƙara, ta buɗe jaka ta ciro ta, sai ta ga Ummi ce ke kiran. Sallama ta yi sannan suka gaisa, ta ce, "Lafiya kuwa? Kina ina ne? Kin ce min ga kinan zuwa, amma tun ɗazu ban ganki ba, kuma kin san an kira mai lalle da kitso tun ɗazu baki zo ba." Ya tsana fuska Janan ta ce, "Ummi, ki ce kawai ta je, kaina ke min ciwo, ba zan iya yin kitson nan ba. Ke fa kika ce Hilal yana so, kuma ke kika sa na kira ta." Ta ce, "Ummi, ki ce ta je kawai, babu komai, na dawo wani lokacin a yi min." Duk hirar nan da suke yi Hanan na sauraron su, zuciyarta ta shiga kokonto akan inda maganar ta dosa. Kenan Ummi ita so take yi yarta ta samu zama a wajen mijinta. Jinjina kai ta yi, kanta ya gama daurewa. Ta ce, "Gani nan zuwa, muna gidan Abba." Oke, ta kashe wayar. Janan ta mai da kanta ta kwantar akan filo. Hawaye ne ya taru a ramin idanta. Ta yunkura ta miƙe ta zauna tana gyara dan kwalinta. Momi ce ta yi sallama ɗakin. Janan na ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Janan, tunda muka gaisa kika zo ɗaki kika kwanta. Yar uwarki ma da suka shigo sai ta biyo ki. Kuka zo nan kuka makale ko? To a fito a ci abinci. Ga ɗiyata Afnan sun shigo, Hilal ya ɗauko ta." Murmushi Janan ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Momi, ba na jin yunwa wallahi, yanzu zan je gidan Ummi in dawo." Ta ce, "A'a, ku ci abinci mana, sai ku je tare ke da Hanan ɗin ko?" Dan jim kaɗan Janan ta yi tana tunanin abin da za ta ci. Hanan ta katse mata tunani ta ce, "Momi, best sister so take ta riga ni zuwa wajen Ummi. Ki bar ta kawai ta je, ko ma dai menene, ni ce autar Ummi." Duk suka yi dariya banda Janan da ta yi yaƙi ta rataye jakarta ta kalli Hanan cikin sigar wasa ta ce, "Oho dai, sai na riga ki, kuma ki rage min abincin, kin ji ko?" Sosai suka burge Momi da ke tsaye tana kallon diramar su. Sun burge ta matuƙa da suka haɗe kansu suke zaman lafiya. A falo suka haɗu da Hilal yana ƙoƙarin shigowa, kansa babu hula. Janan ta yi masa wani kallo, ya yi mata murmushi. Hanan kuwa gyara tsayuwa ta yi, daga nesa ta warga masa kiss. Ya sa hannu kamar ya cafe, duka suka saka dariya. Har Afnan da ke gefe ta yi karabta ce, "Sa'an ta Hani ba dai iya soyayya ba, shine har da warga masa kiss, wato ku ga Indiyawa ko? Kai kuma ya Hilal ka wani cafe. Anti Janan, ke ko an sa ki a tsakiya ana wasan soyayya, baki ma san me suke yi ba hala." Hararta Hanan ta ce, "Kin zo ko? Ina ruwanki da samun ido ni da mijina? Sa'an ta Hani masu miji, shi yasa ko oyoyo ba a yi min ba, ana can wajen love, ni ma na yi fushi gaskiya." Sosai Janan ta shaka kamar ta fashe, zuciyarta ta farfasa ta soma yi mata. Hakan yasa ta sa kai za ta fice, Hilal ya tsaye da ita ta hanyar jefa mata tambaya, "Ina kuma zaki je ana shirin cin abinci?" Bata ko kalle shi ba, ta sunkuyar da kansa ƙasa, kuka na neman ƙwace mata. Muryar ta na rawa ta ce, "Gidan Ummi zan je." Yace, "Ki bari a ci abinci tukunna zai fi, kin ji? Ko kuma ki tafi, Hanan ta biyo ki daga baya dan zan kai ta allura." Afi ta toshe bakinta tana dariya ƙasa ƙasa, sannan ta ce, "Anti Janan, Anti Janan, ni ko idan ni ce ke bin su zan yi, dan wallahi soyayya za su je su yi." Bata san lokacin da maganar ta subuce mata ba. Janan sai ji ta yi ta furta, "To su je su yi ta yi mana." Zaro ido Afnan ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Mina ce ta shigo falon ta shirya tsaf, ta ce, "Afi, mu je mu ƙyale su a wannan dining din, mu je dining din Abba." Afi ta bi bayan Mina babu musu. Saka hannu Hilal ya yarke kugun Hanan, ta ɗan yi ƙara tana shirin kai masa duka. Momi ta shigo ta ce, "A'a, me zan gani haka Hilal? Amma kai babban kwabo ne. Au, haka kake yi musu mugunta dama? Yarinyar nan fa juna biyu gare ta. Kar in sake gani, ka ji na faɗa maka." Ta rufe ɗakin ta, Hanan ta yi masa gwalo ta yi hanyar dining. Kallon Janan yayi da ke tsaye kamar an dasa ta, yace, "Mu je ko?" Haka nan ta biyo shi jiki babu kwari kamar mara lafiya ta zo dining din. Hanan ta yi serving kowa da shinkafa da miya da nama da Hollandia. Suna ci suna hira ita da Hilal, yayin da Janan motsa cokali kawai take yi tana taunar shinkafar da kyar. A daddafa ta yi cokali biyu da kyar ta haɗiye saboda yadda take jin kamar magani, ga kuka da ke neman ƙwace mata. Kallon Hilal ta yi ido tab da hawaye ta ce, "Zan tafi." Hannu ya sa aljihu ya ciro kiɗin mota ya miƙa mata. Ya ce, "Akwai mota a gidan nan an wanke ta, ki hau, kar ki tafi ke kaɗai, kin ji? Akwai kuma escort." Kallonsa ta yi da fuskar tausayi ta amsa masa, ta sa kai ko sallama ba ta yi wa Hanan ba. Tana fita Hanan ta tsoke fuskar ta, ta dawo da fushin da take yi nasa. Ta ma miƙe ta bar falon baki ɗaya. Baki buɗe ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Hoto Afnan da Mina suke faman yi da Anti Nafisa kanwar Momi da ta zo daga Germany, ita ma budurwa ce za ta girme su. "'Yan mata, hotuna ake yi ne?" Ta yi maganar tana ƙarasa shigowa ɗakin. "Eh anti," suka amsa a tare. "To a bada himma, amma a nemo min mai kitso da lalle please, yanzu nan nake so a yi min dan kaina a tsefe yake." Kallon juna suka yi da Afnan da Mina suka tafa suna dariyar shakiyanci. Hararsu ta yi ta ɗan kwanta. "Yanzu nan za mu nemo miki anti." Bata ce komi Ba ta gyara kwanciya, suka yi ta hotunan su. Suna shirin fita Hilal ya shigo ɗakin ya ce, "Me kuke yi ne?" "Fita zami." "Oya, maza ku zo ku wuce." Suka fice sumi sumi suna kallon yadda ya haɗe rai. Ita ko Janan driving take yi, zuciyarta na yi mata zugi ta raɗaɗi. Kasa daurewa ta yi, haka hawaye ya shiga sintiri a fuskarta. Suna ƙarasa fita ya turo ƙofar ɗakin, zumbur ta miƙe ta zauna tana muzurai, sai zara ido take yi tana leƙen ƙofa har ya ƙaraso kan gadon da take. Hannunsa ya kai zai riƙo ta, ta goce ta duro daga gadon ta tsaya, ta ce, "Hilal, ni dai ka bari gaskiya, ka fita ka ƙyale ni dan Allah." Ido ya zira mata yanda take maganar, jikinta har rawa yake yi tana kallon ƙofa. Ya ce, "In fita in je ina? Matata tana nan. Ai jinya na zo in yi, don haka babu inda zani, bari ma ki gani." Ya gyara zamansa a gadon yana neman kwanciya. Takaici ne ya ƙara kular da Hanan, gabaki ɗaya ba ta da nutsuwa, kamar mara gaskiya. Tsoro take ji kada momi ta shigo ta same su a ɗakin, ai da kunya, gidan sarkai ne fa. Ta ce, "Na lura so kake yi momi ta zo ta same mu a ɗakin Mina ko, har da wani rufe ƙofa saboda baka shirya gaskiya ba ko? Ni dai dan Allah ka ƙyale ni, ka je waje wajen mutane, bacci zan yi." Bude hannuwansa yayi daga kwancen ya ce, "Taho mu yi baccin, kin ji baby na? Faɗuwa ta zo daidai da zama, ni ma baccin nake ji, kin ga sai mu yi tare ko?" Zaro ido ta yi tana kallon yadda yake magana, fuskar sa babu alamar wasa a ciki. Ta ce, "Kai da wa za ku yi baccin? Allah ya tsare ni momi ta ganni. Kaga, zo ka fita waje dan Allah." Yanda ta mararece tana maganar nan ya bashi dariya. Jingina ta yi da bangon ɗakin, gabaki ɗaya hankalinta na hanyar ƙofa da window, duk ta tashi hankalinta. Cikin azama Hilal ya duro daga gadon, kamar daga sama ta gan shi a gabanta yana sakin murmushi tare da lashe labbansa, yana jifanta da wani shu'umin kallo. Roƙonsa ta so mai tana magiya, amma shi kam kowa jikinsa, saboda ya san momi ba ta kusa, tana tare da baki a ɗaya sashen, so da wuya ta zo nan, ita ce duk ta damu kanta. Idanta ne ya cicciko, ya sa hannu ya shafa gefen fuskarta yana yawo da yatsanta a fuskarsa har wajen idanta, sai ganin hawaye yayi na sulalowa. Mamaki ne ya rufe shi. Kaɗan ya rage bai kece da dariya ba, wai ashe tana da tsoro haka? Yatsansa ya sa ya dangwali hawaye ya kai bakinsa ya lamshe ido. Takaici ne ya ƙara lulluɓe Hanan, kamar ta ingije shi ta wuce haka take ji. Runguma ta yi baki ɗaya ya yi mata rumfa, ya shiga sauke numfashi yana ƙara matse ta a jikinsa. Wani daɗi yana ratsa sassan jikinsa. Kicikicin ƙwacewa Hanan ke yi, amma riƙon da ya yi mata ya fi ƙarfin wasa. Sai kawai ta sakar masa kuka. "Don Allah Hilal ka sake ni, ka rufa min asiri, kada momi ta zo ɗakin nan." Gabaki ɗaya ya fara ɗaukar caji, a hankali yake sauke numfashi, ya kai bakinsa kunnenta yana hora mata iska. Ita ko ci gaba take yi da kukan nata. Ganin kukan nata na neman yin yawa ne yasa ya ɗago fuskarta yana kallonta da jajayen idanuwansa waɗanda suka sauya kala cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙanƙance. Hannu ya sa a bakinsa ya furta, "Shh, idan kika ci gaba da kuka wallahi sai mun hau gadon nan na yi yanda nake so, don haka bismillah." Ai nan da nan Hanan ta zaro idanuwa, take ta haɗiye kukan nata, ƙwallafal idanta. Ganin haka yasa ya zame rigarta, ƙwallafal idanuwanta. Ci gaba take yi da roƙonsa, shi kuma bai fasa abin da yake yi ba. Ganin a tsorace take sosai yasa ya ɗan ja mata zip ɗin rigar ta sama. Suna cikin haka ne aka turo ƙofar. Wani irin zabura da Hanan ta yi ne ya sa Afnan sauran ja da baya ta ruga. Dariya Hilal ya so mai har da kyalkyalawa, yana nuna ta da yatsa, ya kasa kontrolin kansa saboda dariya. Ya ce, "Kina shan daɗin ki da mijinki, kin ba da kai, amma ga tsoro ko?" Zara ido take yi, jikinta na rawa. Ganin duk yadda ta firgita ya sa shi tsagaitawa da dariyarsa. Ya ce, "Ke, cool down, Afnan ce fa." Hannu ta sa da dafe kirjinta tana sauke numfashi. Dariyar yake yi ya fice a ɗakin ya bar ta a nan tsaye. Ta window Afi ta zuro kanta ta ce, "Anta Hani, ki zo ga mai kitson ta zo." Ta waigo da fuskar ta suna haɗa ido. Afi ta kwashe da dariya ta zura da gudu. Rintsa ido Hanan ta yi, wato dariya suke mata ko, wallahi za ta yi maganin su. Ita ko Janan hon ta yi a gate ɗinsu, mai gadi ya leko ta yar ƙaramar ƙofa. Ganin ita ce ya koma da gudu ya tura gate ɗin gabaki ɗaya ya wangale shi, ta shigo ciki da motar har ƙasa ya tsugunna ya gaishe ta. Duk da ba sosai yake hango ta ba, maimakon ta amsa sai ta yi masa hon, ya fahimci abin da take nufi, ya washe baki ya koma ya zauna a wajen zamansa. Gyara fakin ɗin motar ta yi ta kashe motar, ta haɗe kanta da stiyarin motar ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Duk da sanyin esin da take ji bai hana zufa tsatsafo mata ba, zuciyarta ta yi rauni gabaki ɗaya, tausayin kanta take yi, ta san jarrabawa ce Allah ya yi mata, tana fatan Allah ya bata ikon cin wannan jarrabawar. Da Hanan da Hilal sun san yadda take jin sa a zuciyarta, da ba su taru sun wulaƙanta ta ba, sun tozarta ta ba, sun yi mata abin da suka san tana jin ciwo. Sosai take kuka tana yi wa kanta fatan samun babban rabo. Ya za a yi ta samu soyayyar mijinta? Shine burinta a rayuwa, shine fatan.
Ta. Kowace ‘ya mace tana fatan ta samu karbuwa da soyayya a wajen mijinta. Wannan ne yasa ta dage da jajircewa ba don ta raba Hanan da gidanta ba. Kuka sosai take yi tana share hawaye, kanta na sarawa tamkar zai rabe biyu. Gabaki ɗaya ta tsani kanta, ta tsani rayuwar. Ummi na jikin window tana hangen motar ‘yar tata, tana faman murmushi, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta ƙosa ta yi tozali da gudan jininta ta ji sanyi a ranta ta ga yadda ta koma. Ƙara leƙawa take yi tana jiran fitowar Janan amma shiru. Wannan ne yasa ta tambayi kanta, to ko ba Janan ɗin bace wani ne? To ko ma wane ne ya dace ya shigo ciki ai tunda ya kai minti 15 da shigowa. Wannan yasa ta zari gyalanta da ke gefen kujera ta yafa ta yo waje. Da takunnan nata na isa da takama ta fito tamkar ba za ta taka ba, jin kanta take yi tamkar matar wata minista. Mai gadi ya rusuna ya gaida ta, da kyar ta amsa masa, ta karasa jikin motar ta dan kwankwasa, shiru ba amsa ba, ta ƙara kwankwasawa shiru, ta ƙara kwankwasawa nan ma shiru, sai gabanta ya faɗi, sai ta yanke shawarar buɗe motar ta ga wane ne a ciki. Gabaki ɗaya Janan ta yi nisa a duniyar tunani, sai kuka take yi tana zancen zuci wanda rabi take yin sa a waje. Mahaifiyarta ta buɗe motar, da sauri Janan ta juyo suka yi clashin da Ummi wadda gabanta ya yanke ya faɗi ganin yanayin Janan ɗin. "Janan, ya aka yi? Me ke damunki? Haka kika yi kuka kika fita hayyacinki?" Da sauri Janan ta share hawayenta, ta kalli Ummi da jajayen idanuwanta da suka kumbura, sai kawai ta zuro kafarta ta fito. Ummi ta ɗan ja da baya, Janan ta rufe motar ta yi hanyar cikin gida. Ita ma Ummar rufa mata baya ta yi. A falo suka yada zango, Janan ta zube akan kujera ta dafe kanta da ke neman rabewa biyu. "Janan, me yake faruwa ne na ganki haka? Me aka yi miki dan Allah?" Daurewa Janan ta yi ta cije baki sannan ta ce, "Babu komai Ummi, me kika gani?" Ta kalli Ummi kwalla na ƙoƙarin zubo mata. "Maganar banza, na tambaye ki me ke damun ki kina ce min babu komai, bayan samun ki da ne kina rusa kuka kamar an ce miki cikin ni da abban ki wani ya mutu. Zaki faɗa min ko yaya, ko kina da wadda tafi ni ne?" Girgiza kai Janan ta yi, hawaye ya silalo mata a kumatu ta share. Ta ce, "Babu komai Ummi, ki bari kawai, babu abin da ya faru, kaina ke sara min." Wani mugun kallo Ummi ta watsa wa Janan sai da hantar cikinta ta kada. Rabon da Ummi ta sauya wannan yanayin har ta manta. Take gabanta ya faɗi. Ta ce, "Ko baki faɗa min ba, jikina ya bani kina cikin kunci Janan. Jikina ya tabbatar min da bauta kike yi a gidan Hilal, ba aure ba, ba aure kamar kowace mace ba, musamman yanzu da zinariyar mata ta dawo. Don haka wallahi idan baki faɗa min ba zan ɗauki mataki akan ki da ita Hanan ɗin, dan ba zan lamunci a wulaƙanta min ke ba." Miƙewa Janan ta yi tana kaɗa kai, hawaye na sintiri a fuskarta, ta cire ɗan kwalinta ta ajiye a gefe saboda yadda take zufa. Ta ce, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri, ki bar faɗin cewar zaki ɗauki mataki a kaina da ‘yar uwata." Zaro ido Ummi ta yi cikin tsananin mamaki tana kallon Janan. "Ke wa kike cewa ‘yar uwar taki? Hanan ɗin ce ‘yar uwarki wadda yanzu take a matsayin kishiyarki, wadda ke ƙoƙarin raba ki da farin cikin ki, shine kike kiranta da ‘yar uwarki? Lallai Janan baki da hankali." Cije leɓe Janan ta yi tana jin ciwo a zuciyarta. Ta ce, "Daidai da minti ɗaya ban taɓa kallon Hanan a matsayin kishiyata ko maƙiyata ba Ummi. Kullum kallon ‘yar uwata nake yi mata kamar yadda muke rayuwa a baya. Bani da burin cutar da ita Ummi, sai dai fatan ya sami ‘yanci nima a wajen mijina kamar kowace mace da ke zaune a gidan mijinta. Ina so Hilal ya so ni nima saboda in samu farin ciki. Hakan yasa na jajirce nake ƙoƙarin ƙwatar kaina, amma ba dan in cutar da Hanan ba Ummi. Ina jin kishi sosai duk lokacin da zan gansu da Hilal suna soyayya a gabana. Zuciyata na yi min zafi, ina jin ciwo a cikin zuciyata, amma ina jurewa ne saboda na san ko ba daɗe ko ba jima za su so ni duka su biyun. Komi lokaci ne, lokacin yana nan zuwa, amma har abada Hanan jini na ce. Komi lalacewar naka ai naka ne Ummi." Zubewa ta yi a ƙasa akan gwiwoyinta ta soma roƙon Ummi, wadda ta kame a tsaye tana sauraron kalaman Janan masu kama da almara, kalaman da take yi musu kallon tsantsar rashin wayo. Ta ce, "Ummi, dan Allah kar ki ɗauki mataki a kaina da Hanan, kin ji? Wallahi ina son yar uwata. Idan kika cutar da ita tamkar ni kika cutar, kuma kin ga Hilal zai shiga damuwa saboda yana tsananin santa, ni kuma ina tsananin son mijina, bana son in gan shi a cikin damuwa." Wani irin bakin ciki ne ya tokarewa Ummi wuya, ta ji kamar ta shaƙe Janan dan bakin ciki. Yanzu Janan ce ke furta waɗannan kalaman, kuma tana hango tsantsar gaskiya a ƙwayar idanta, kuma ta san halin Janan sarai, in dai ta faɗi magana da gaske take. Tsaki Ummi ta yi ta ɗago ta ce, "Share hawayenki saunar mata, sai ki yi yanda kike so don ubanki, amma kada ki sake zuwa gidana kina min kuka, ko kashe ki suka yi, kin ji na faɗa miki, sai ki je ki yi ƙoƙarin ƙwatar kan naki a haka da yanda kike yi, tunda hakan ne zai ja ra'ayin Hilal ɗin. Suna ƙunsa miki takaici, sha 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 kawai." Ummi ta ja tsaki, murmushin takaici Janan Ta yi ta miƙe ta ɗauki wayarta ta buɗe ta nuna wa Ummi screen ɗin wayarta. Hotonta ne da Hanan da suka yi suna gida suna dariya. Ta ce, "Ummi, ina son ‘yar uwata sosai, sai dai kishin mijina da nake yi shi ma ba dan na ƙwace shi daga gare ta ba, sai dai in samu karɓuwa kamar kowace ‘ya mace, kuma zan yi ta ƙoƙari har in samu nasara." Harara Ummi ta watsa wa Janan ta ce, "Ke kika sani uwar ‘yan iyayi, uwar sanin ya kamata da son ‘yan uwa, sai ki ci gaba da yi. Ai ga abinci nan na yi da ke, kuma mai lalle da kitso da kika ɓata wa lokaci ya kamata ki yi mata wani abu." Zuge jaka ta yi ta ciro miƙaƙƙun kuɗi ‘yan 500 biyar ta ƙirga guda 10 ta ce, "A bata wannan Ummi, yau dai kam bana jin zan yi lalle da kitson nan saboda kaina na ɗan ciwo." Ta bai baki Ummi ta yi, zuciyarta na tuƙuƙi, ta yi hanyar dining. Janan ta sauke murmushi ta shiga text message ta soma aika wa Hilal kamar haka. "Assalamu alaikum mijina, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ina gidan Ummi amma zuciyata da gangar jikina suna tare da kai. Ina buƙatar soyayyarka da kulawarka ko yaya ne. Ka taimaka wa zuciyata kada ta fashe." Hilal ya karanta text ɗin nan ya fi sau 20. Yana zaune lokacin a falon Momi yana kallon labaran yamma. Ana yi wa Hanan kitso an gama lalle. Ganin ya ƙura wayar ido ne yasa Hanan ta tabbatar da akwai wani abu. Kallon tuhuma take yi masa, bai ma san tana yi ba. Gabaki ɗaya hankalinsa yana kan wayar. Hakan ya bata damar jan kanta daga wajen mai kitson ta ƙarasa inda yake, ta kalle shi, ta kalli wayar, sannan ta kalli saƙon text ɗin ta ga an rubuta "second wife". Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa. Tana shirin karanta saƙon ya farga da ita tsaye a kansa, ya kai hannu zai riƙo ta, ta zame tana jifansa da wani irin kallo. Kashe mata ido yayi yana ƙoƙarin magana, Momi ta shigo falon sanye da abaya da farin glass a idanta, ta yi kyau sosai. Ta ce, "A'a Hanan, ba a gama kitson ba har yanzu, kuna nan kuna sakarci ko? Ya kamata a yi sauri, yamma na yi. Abu bayan Janan a je a gaida Ummi ko?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi tana murmushi, can ƙasan zuciyarta kuma wata uwar kishi ce ke ruruwa. Bata ce komai ba ta koma mazauninta aka ci gaba da yarfa kitso. Shi ko Hilal gabaki ɗaya ya nemi rabin nutsuwarsa ya rasa sakamakon text ɗin Janan. Gabaki ɗaya yakan tsinci kansa a duniyar da baya ganin kowa sai Hanan. Matukar Hanan na waje to haskenta tamkar Zara matar wata ce. Haskenta yakan disashe hasken taurarin da ke sararin samaniya. Matukar tana gab da wata, haskenta yakan haske duniyar baki ɗaya komi kankantar ta idan ta fito. Shin me ke shirin faruwa da shi ne? Anya ba rashin adalci ba ne? Kallon Hanan yayi yaga tayi kicin kicin da rai tana toro baki, sai ya ji kamar ya ruga ya rungume ta ya lallashe ta. Bayan gama kitson ne gabaki ɗaya suka runtuma suka yi gidan Ummi. A hanyar ta zuwa maman Samha ta kira Hanan a waya, cikin zumuɗi ta amsa wayar, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta sanar mata tana kan hanya ne, idan ta isa gida za ta kira ta. Zaune suke a falo suna hiyar jefi-jefi. Ummi kamar daga sama ta jeho wa Janan tambaya, "Ya dai Janan, babu wani motsi ne?" Cikin rashin fahimta Janan ta kalli uwarta, ta girgiza kai ta ce, "Ummi, motsi kuma na me kenan? Babu gaskiya. Me kuma na saurin yanke hukunci tun ban yi miki bayani ba? Ina nufin baki da ciki kuwa?" Kunya ce ta lulluɓe Janan, ta sunkuyar da kanta ƙasa, a zuciyarta tana faɗin, "Kai, Ummi na da abin mamaki." Ummi ta ce, "Kin yi shiru." Ta ce, "To yanzu dai ban isa in yanke hukunci ba Ummi, saboda ban san komai ba. Dan jiya ya kamata in ga period ina amma shiru, ina tunanin ya ƙara min kwanaki ne." Best sister ce dai aka tabbatar tana da ciki. Ummi ji ta yi kamar Janan ta soka mata mashi. Su man zaune ta yi saboda yadda ta ji maganar tamkar saukar aradu. Jin Ummi bata ce komai ba, yasa Janan saurin dagowa ta ga ko ta bar wajen ne. Za ta yi magana sai Hilal suka yi sallama dan ba su ji shigowar motar su ba saboda ƙarar TV. Washe baki Ummi ta yi tana karɓa wa Hilal gaisuwa ba tare ta kalli su Hanan ba. Ta wayance da faɗin, "Sannunku da zuwa." Miƙewa Janan ta yi tana murmushi ta gyara ɗan kwalinta da ya zame. Ta ce, "Besties, yanzu nake raba ido na ji ku shiru." Ya tsina fuska Hanan ta yi ta ce, "Kitso da ƙunshi na tsaya aka yi min." Sai lokacin ne Janan ta lura, ta ji wani irin abu a ranta, amma sai ta fara marmashin ta ce, "Inye, ai ya kamata tunda uwar gida kike kuma amarya, amma kin yi kyau sosai, don haka yayi Hilal zai biya kuɗi." Gabaki ɗaya yanda take maganar ƙarfin hali ne, a sanye take, duk Hilal yana lura da ita. Gabaki ɗaya ta bashi tausayi, sai banta yake yi da kallo inda ta soma magana. Miƙewa ta yi ta bi bayan Ummi zuwa kicin, shi kuma ya bi bayanta da kallo. Hanan ta kalle shi ta yi kwafa a fili, ya yi saurin juyowa ya watsa mata harara ta cije leɓe. Kau da kansa yi gefe yana jin wani abu a zuciyarsa dangane da Janan, sai dai ya kasa amincewa da hakan. Ya kuma kasa bawa zuciyarsa dama. Jis ta kawo musu mai sanyi da cups ta dare tana ta faman fara'a. Ta ce, "Afi, Afi, zo ki sha lemo, bari in zuba miki, kin ji autar Ummu. Ke kuma besties nan gidanku ne, sai ki zo ki zuba da kanki." Yi ta yi tamkar bata ji ta ba, ita ko ta zuba wa Afi juice ɗin ta miƙa mata ta karɓa, ta soma sha. Hilal so yake yi ta yi masa magana amma ta share, sai kawai yayi gyaran murya ya ce, "Kin zuba wa ƙanwar ki juice amma kin kasa zuba wa mijinki ko?"
Ta wani fannin kuma yayanki, to zuba man tunda an ware ni ba gidanmu ba ne. Cikin sigar zolaya yayi maganar, ƙayataccen murmushin nan nata da ya zame mata jiki shi ta yi, sai ta ɗan harare shi ta ce, shirin zuba maka nake yi fa, amma ka ce wai na ware ka. Ka taɓa ganin inda mata ta ware mijinta? Ta yi maganar tana dariya, ta kalli sashen Hanan wadda ta yi kamar bata san da su ba. Ta ce, best sister, ko za ki shigar wa mijinki ne, ni kuma kanwata ta shigar min? Ya tsina fuska ta yi ta kau da kai, sanan ta ce, babu ruwa na, tsakaninku ne. Hilal yana lura da yanayin Hanan, ya san ta shaka, a zuciyarsa kuwa bai damu ba, dan yau ne rana ta farko da ya ji shi a sake tare da Janan, kuma ya kudurtar wa zuciyarsa zai faranta mata ita ma tun kafin Allah ya kama shi. Dariya suka yi suna kallon Hanan suna tsokanar ta. Abba yayi sallama yana buɗe labulan falon, yayi tozali da yaran dan uwansa, ya washe baki. Nan da nan farin ciki ya lulluɓe Abba, ya ce, a'a Ummul Khairi, yau ke ce a gidan? Afi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana dariya, ta zamo daga kujera ta rusuna cikin ladabi ta gaida Abba. Ya amsa cike da kulawa. Hanan kuwa tana ganin Abba ta turo baki, aka yi sa ita yake kallo yana fara'a. Ya ce, ‘yar Abba, ya dai, me aka yi miki ne kike ɓata rai kina ɗaure fuska, wane ne ya taɓa minki? Ƙara narkewa ta yi ta ce, Abba, kana ganin ya Hilal da Jani ko? Suna ta faman tsokana ta. Zaro ido Hilal da Janan suka yi a tare, suka ce, yaushe muka tsokane ki? Kai best sister, rigimar ki ce dai kawai kike son haɗa mu da Abba dan yayi mana faɗa ko? Ko ma dai menene, a bar tsokanar yar Abba. Abba sai fara'a yake yi yana bin su da kallo. Lokutan can baya ya tuna haka suke bajewa a falansa duk su ukun su yi ta tsokanar juna. A yi ta saka Hanan kuka saboda tana da saurin kuka. Shi yasa suke yawan tsokanar ta. Ummi ce ta fito daga ɗaki, ganin Abba yasa ita ma ta faɗaɗa fara'arta. Ta ce, Abban yara, ashe ka shigo. Na shigo na ga suna tsokanar yarki, ga ta nan tana neman ta yi kuka. Dubi dan Allah, ashe har yau bata girma ba. Ya nuna Hanan da yatsa yana dariya. Fara'ar dole Ummi ta kirkiro ta ce, ai Hanan sakarya ce, me yasa ba kya rama faɗa ne wai? Ki rinƙa ramawa kin ji ko? Daga kai Hanan ta yi fuskar nan a cinkushe, can ƙasan zuciyarta kishi ne a dankare kamar zai kama da wuta. Shi ko Hilal gabaki ɗaya duk juyin da Janan za ta yi akan idonsa take yi, so yake yi ya haɗa ido da ita amma ta ki bashi dama. Ya sani yana haɗa ido da ita zai kashe bos ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.